Masu haƙar ma'adinai 30 sun mutu bayan ruftawar ƙasa a Abuja. Gwamnatin Zamfara ta buƙaci jami'an tsaro da su fara sintiri a manyan titunan jihar. Amurka ta sauyawa dakarunta matsuguni a jamhuriyar Nijar. Dakarun Najeriya sun ce sun raba ƙasar da 'yan ta'adda fiye da 800 a wata uku. A fagen wasanni kuma za ku ji cewar Al Ittihad ta sake miƙa tayin fam miliyan 200 don sayo Salah daga Liverpool.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkarmu da warhaka, barkarmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Aƙalla masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba 30 ne suka mutu bayan ƙasa ta rubta a kansu a ƙaramar hukumar Kuje da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Shugaban ƙaramar hukumar ne ya bayyana hakan ranar Alhamis a lokacin da shugabannin ƙananan hukumomin birnin suka gana da ministan Abuja Nyesom Wike. Haka kuma masu garkuwa da mutane sun sace mutum 19 ranar Alhamis a yankin ƙaramar hukumar Bwari da ke Abuja, babban birnin na Najeriya. Ministan, wanda ya nuna damuwarsa game da waɗannan batutuwa, ya ce zai gayyaci daraktan hukumar tsaron farin kaya da kwamishinan 'yan sandan birnin domin ɗaukar matakan da suka dace don kuɓutar da mutanen. Mr. Wike ya kuma yi kira ga shugabannin ƙananan hukumomin da su kafa kwamitocin sa ido a ƙananan hukumominsu domin lura da ayyukan masu haƙar ma'adinai. Ya kuma ce a nasa ɓangaren zai gana da ministan ma'adinai Dele Alake domin kawo ƙarshen ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a Abuja. Gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ɗauki matakin shirya jami'an tsaro da za su riƙa sintiri a kan manyan titunan jihar. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce za a girke jami'an tsaron men sintiri a kan hanyar Gusau zuwa Funtuwa da Magami zuwa Ɗan Gulbi zuwa Ɗan Kurmi da kuma wasu titunan da ake samun barazanar tsaro a jihar. A taron majalisar tsaron jihar na baya-bayan nan da gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya kokawa shugabannin jami'an tsaro da ke jihar kan ayyukan 'yan fashi a wasu manyan titunan jihar. Ɗaya daga cikin dabarun da gwamnan ya ɗauka domin magance matsalar tsaro a jihar da jihar ke fuskanta. Sanarwar ta ƙara da cewa jami'an tsaron da za su yi sintiri a kan titunan sun haɗar da jami'an sojin ƙasa da na sama. Haka kuma sanarwar ta ce gwamnatin jihar ta ce ta kammala shirye-shirye domin ɗauka tare da horas da 'yan sa-kai a faɗin jihar. Gwamnatin Amurka ta ɗauki matakin sauyawa dakarunta da ke ƙasar Nijar matsuguni bayan juyin mulki da aka yi a ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaro ta Pentagon Sabrina Singh ta ce an mayar da wasu sojojinta da ke sansani na 101 da ke kusa da babban birnin ƙasar Yamai zuwa sansaninta na 201 da ke Agadez a matsayin rigakafi, makonni 6 bayan da sojoji suka karɓi mulkin ƙasar. Mrs. Singh ta ce wata ƙaramar tawagar sojoji za su ci gaba da zama a sansanin na Yamai. Bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yuli, Amurka ta dakatar da wasu ayyukan agaji da ƙasashen ƙetare ke baiwa ƙasar tare da dakatar da horas da sojoji, inda aka killace sojoji a sansanonin. A hukumance Amurka ba ta kira mamayar da sojoji suka yi a Nijar a matsayin juyin mulki ba, matakin da zai taƙaita irin taimakon tsaron da Washington za ta iya baiwa ƙasar da kuma kayayyakin aiki da za a iya turawa ga sojojin. Amurka dai na da kimanin dakaru 1,100 a sansanoninta guda biyu a Nijar.
Dakarun sojin Najeriya sun hallaka abin da hedikwatar tsaron ƙasar ta kira 'yan ta'adda sama da 817 a cikin wata 3. Haka zalika, sojojin sun ce sun kuɓutar da fararen hula da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, tare da kama ɓata gari fiye da 1,300 a sassan ƙasar cikin wannan lokaci. Daraktan yaɗa labaran tsaron hedikwatar, Manjo Janar Edward Buba ne ya sanar da haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai game da aikace-aikacen dakarun sojin Najeriya cikin wata 3 a faɗin ƙasar. Buba ya ce waɗanda aka kama sun haɗar da masu garkuwa da mutane su 42 da masu haɗa baki da 'yan ta'adda 231, sai 'yan fashi 33 da ɓarayin shanu 80. Haka kuma ya ce sojoji sun kama 'yan bindiga 325 da masu ɓarnata kayan aikin jirgin ƙasa 27 da masu dillancin bindiga 73 da kuma waɗanda ake zargi ɓarayin ɗanyen man fetur ne su 191. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya halarci bikin ƙaddamar da abin da Pyongyang ta kira da jirgin ƙarƙashin teku na farko da zai iya harba makamin nukiliya. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce ƙaddamar da jirgin ya ɗaga ƙarfi da matsayin ƙasar ta fuskar makaman nukiliya. An sanya wa jirgin suna Hero Kim Kun Ok, sunan sojan ruwan ƙasar da ya zana jirgin. Jirgin ƙarƙashin tekun na daga cikin jerin makaman da Koriya ta Arewa ta daɗe tana burin ƙerawa. Hotunan da kafar yaɗa labaran ƙasar ta wallafa sun nuna Mr. Kim na tsaye kusa da jirgin, kewaye da manyan jami'an sojin ruwan ƙasar. Shugaban ya ce jirgin zai kasance ɗaya daga cikin makaman da sojojin ruwan ƙasar za su riƙa kai hari da shi ta ƙarƙashin teku. A baya-bayan nan dai Koriya ta Arewa na ci gaba da gwajin makamai masu linzami da ke da nisan zango. Ƙaddamar da jirgin na zuwa ne kwanaki kafin bikin cikar ƙasar shekaru 75 da kafuwa. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce ana sa ran China za ta tura tawagar wakilanta zuwa ƙasar domin halartar wani ɓangare na bikin ƙaddamar da jirgin. Hakan na zuwa ne bayan da rahotanni suka ce Mr. Kim na shirin zuwa Rasha domin ganawa da Vladimir Putin. Ana fargabar cewa Koriya ta Arewa za ta buƙaci ƙarin fasahar makamai daga Moscow. To a fagen wasanni kuma, a jiya ne aka kulle kasuwar musayan 'yan wasa ta Saudi League, ƙasar da ke ci gaba da kwasar tarin 'yan wasa daga nahiyar Turai. Sai dai cinikin da ya fi jan hankalin jama'a daidai lokacin da ake shirin kulle wannan kasuwar shine batun yiwuwar sayen Mohamed Salah na Masar daga Liverpool, bayan tun da farko Al Ittihad ta yi wa ɗan wasan tayin fam miliyan 150 don kai shi Saudiyya, amma Liverpool ta yi watsi da tayin. A jiya kuma ƙungiyar ta sake komawa da tayin fam miliyan 200, wanda kuma har zuwa yanzu ƙungiyar ba ta ce komai game da wannan gwaggwaɓan farashi ba. Babu dai tabbacin Liverpool ta amince da sayar da Salah ga Al Ittihad, lura da yadda tafiyarsa za ta yi wa ƙungiyar gagarumar illa daidai lokacin da take ƙoƙarin murmurowa daga koma bayan da ta fuskanta a kakar da ta gabata. A ɓangare guda kuma, Saudiyya na son kai ɗan wasan ne gabanin watan Disamba da za ta karɓi gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, wato Club World Cup, wanda ke nuna cewa za ta iya sake komawa farashi don sayen shi. Wasu majiyoyi sun tabbatar da wa jaridar wasanni ta Foot Mercato da ake wallafawa a Faransa cewa Salah ba zai rabu da Liverpool a bana ba, domin lura da cewa ya samu tayi masu gwaɓi da suka kai dala miliyan 500 da 600 a shekaru 3 da suka gabata, amma ya ƙi amincewa da rabuwa da Liverpool. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, musamman Nura Muhammad da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, da ma ɗaukacin ma'aikatan Fara'a TV, ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure da na shirya na gabatar nake cewa da ku mu kasance lafiya.